A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Kamar yadda muka saba ba ku taimako ta hanyar ba da shawarwari na harkokin rayuwa na yau da kullum da sana'o'i daban-daban da abubuwa dai na ci gaban rayuwa. To yau ma mun zo muku da abubuwan da ku daɗe kuna tambayan mu a kai a shafukanmu na Facebook, Instagram, Twitter da kuma TikTok da sauran shafukanmu na sada zumunta. To jama'a suna ta tambaya akan wai shin akwai garurukan da ya kamata su je neman arziki ko kuma su je su zauna don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwarsu? Saboda suna ganin cewa da dama wani ya tashi daga garinsu yana samun alkhairi, sai ya koma wani waje ka ga an samu naƙasun rayuwa, talauci ya biyo baya. Wani kuma sai su ga a'a, ya tashi ya je neman kuɗin kuma ya yi kuɗi. To wani ka ga ana ta ɓata tashi, sun rasa ina ya kamata su dosa. Duniyar nan namu ta kasu kaso huɗu. Muna da gabas da yamma da kudu da arewa. Sannan a mutane su ma sun kasu kaso huɗu. Muna da nari, muna da hawa'i, muna da ma'i, muna da turabi. To mutanen da suke ɓangaren nari, wato wanda suke wuta kenan, a masu ɗabi'an wuta a burji, za su iya zuwa a ƙasarmu ta Najeriya, za su iya zuwa neman arziki garin Abuja ko kuma su zauna, insha Allahu za su samu ɗaukaka da buɗi matuƙar suna addu'a. Ko kuma su je garin Taraba, Jalingo kenan, ko kuma su je Anambra, ko kuma su je Yobe, ko kuma su je Enugu, ko kuma su je Borno. A ƙasashen ƙetare kuma za su iya zuwa Saudi Arabia, Syria, irin su ƙasar Oman da sauransu dai. Duk masu buƙatan a bincika musu nasu za su iya bibiyan mu ta WhatsApp ko ta kira, insha Allahu za mu gaya musu nasu. To sannan kuma masu burjin hawa'i su kuma za su iya zuwa a Najeriya, za su iya zuwa garin Kaduna neman kuɗi ko kuma su zauna don samun buɗi da ɗaukaka matuƙar suna addu'a, ko kuma Filato wato Jos, ko kuma Taraba su ma da dai sauran garuruka suna nan da dama. Sannan a ƙasashen ƙetare kuma za su iya zuwa Amurka da kuma ƙasar Canada da kuma ƙasar Brazil. To insha Allahu shi ma idan sun je neman arziki nan za su samu buɗi da ɗaukaka ko zama. Su ma in suna buƙatar sanin wasu ƙasashen nasu za su iya tuntuɓar mu, insha Allahu za mu gaya musu. Sannan kuma masu burjin ma'i su kuma a ƙasa tamu ta Najeriya, in suna so su samu buɗi da ɗaukaka, su zauna a garin Kano ko kuma su je neman kuɗi garin Kano ko Katsina ko Neja ko Rivers da dai sauran garurukan suna da yawa. In kun tuntuɓe mu insha Allahu za mu gaya muku ɗaya bayan ɗaya. Sannan a ƙasashen ƙetare kuma za su iya zuwa India ko China ko Japan da dai sauran ƙasashe da yawa wanda in kun tuntuɓe mu insha Allahu za mu gaya muku su da yardan Allah. Sannan kuma masu burjin turabi su kuma a Najeriya za su iya zuwa garin Sokoto su zauna ko Zamfara, Bauchi, ko su je Jigawa da dai sauran states suna nan da yawa, jihohi da yawa. Insha Allah in sun tuntuɓe mu za mu iya gaya musu yadda ya kamata su je neman kuɗi ko su zauna don samun buɗi da ɗaukaka. Yawwa, a cikin ƙasashen duniya kuma za su iya zuwa Ingila ko New Zealand ko Faransa. Insha Allahu shi ma su je neman kuɗi ko zama za su samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Kamar yadda muke sake sanar muku, ko da yau a haifi yaro, in kun tuntuɓe mu za mu iya gaya muku course ɗin da ya kamata a ɗora shi ko sana'a. Saboda da yawan mutane, wani yaron su kan taso yana son ya yi aikin soja, sai a ce a'a, dole ana so sai ya zama likita. Kuma idan a bar shi, idan aka tilasta ya zama likitan nan, sai ka ga gabaki ɗaya ya yi likitancin bai da kwarjini da nasibi a ciki. Sai ka ga wani in neman aiki ne aiki ya ƙi samuwa, ko ka ga mutum ya buɗe wajen kasuwancin In ma kemis ne ya buɗe ko asibiti, kaga babu kasuwa. Kaga kwata-kwata ya suna dai ya yi karatu amma babu ci gaba. Kai wani ma idan aiki ka samu kaga an kore shi, ko kuma ko da yaushe yana ƙasƙance a wajen aiki, babu ci gaba. Wani kuma kaga ga yayi karatu, ga tarin karatu, an samu kwali mai kyau, an yi karatu, an yi nisa, amma babu aikin yi. Kaga wanda ma bai yi karatun ba ya ma fi shi jin daɗi. Sai dai a ce akwai bambanci da jahili da ilimi da mai ilimi. To duk irin wannan matsalolin suna jawowa. Kamar yadda muka yi bayani a baya, aure na jawo abubuwa na arziki da kuma wanda an samu rashin daidaituwa yakan jawo matsaloli. To haka shi ma a wannan ɓangare na sana'a da kwas na karatu. Sannan kuma mun ƙware wajen fassara tafin hannunku don mu gane wani irin matsaloli ne ke damunku na rayuwa kuma mu ba ku mafita. Kuma mun ƙware wajen fidda burji na ɗan adam da tauraronsa don mu gane sana'o'insu da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka, da kuma matan da ya kamata ya aura don samun buɗi da ɗaukaka a kowane irin mataki yake a rayuwa da garurukan arziki da ƙasashe da sauransu. To, ku dai kawai ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobin da kuke gani da sauran shafukanmu na sada zumunta kamar irin su Facebook, Instagram, Twitter, irin su TikTok, YouTube da Telegram da sauransu. Insha Allahu za mu gaya muku duk tambayoyin da kuke buƙata, ko ku kira mu kai tsaye ko ta WhatsApp. Insha Allahu duk tambayoyin da kuka yi, da yardan Allah za mu wayar muku da kai, mu ba ku mafita a kai. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wannan shine sunana da za ku iya searching ɗina akan kowane feji nawa da muke aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.